Ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA na son ganin halartar Cristiano Ronaldo ya buga gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, ma'ana Club World Cup, gasar da za a fafata a ƙasar Amurka. An bayyana cewa FIFA za ta so ganin Cristiano Ronaldo ya fafata gasar da wani club, in ji jaridar Marca. Lionel Messi dai tare da Inter Miami zai samu halartar buga gasar. A wani ɓangare guda, ana ganin idan Cristiano Ronaldo ya samu halartar buga gasar, gasar za ta ɗauki hankalin duniya, don haka FIFA za ta so ta sake ganin Cristiano Ronaldo da Lionel Messi a ƙungiyoyi daban-daban domin su fafata a gasar. A nan kuma, bayan koci Xabi Alonso ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan yarjejeniyar kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2028 a matsayin sabon kocin ƙungiyar. An bayyana cewa kocin ɗan ƙasar Sifaniya zai kawo ma'aikatansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen guda uku zuwa ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa zai kawo mataimakinsa Sebastian Parrilla da kuma kocin motsa jiki Ismail Lopez da kuma mataimakin kocin motsa jikin Alberto Encinas, in ji jaridar Bild. A nan kuma, a wani furci da ya koci Ruben Amorim ya yi magana akan zawarcin da ake wa ɗan wasan tsakiyarsa Bruno Fernandes. Amorim ya ce, ba ƙungiyoyin Saudi Arabia ne kaɗai, ƙungiyoyi da yawa suna son su ɗauki ɗan wasa Bruno Fernandes, kuma a shirye suke su yi duk mai yiwuwa domin ganin sun ƙulla yarjejeniya da shi, inda Amorim ya ƙara da cewa ɗan wasa Bruno Fernandes ba na siyarwa ba ne, kuma zai kasance ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tsohon shekaru da yawa masu zuwa, in ji kocin. Haka zalika, a nan ma a wani furci da ya yi, ɗan wasan baya Ronald Araujo, bayan shan suka da ya samu, ya bayyana cewa na yarda da dukkan ƙalubale, na gamsu da ƙalubalen, ban taɓa ɓoye soyayyata ba kuma ba zan ɓoye ba yanzu. Mun bar komai a filin wasa, in ji Araujo. Ya ƙara da cewa ina alfahari da wannan ƙungiyar tare da abokan wasana da kuma Tambarin wannan ƙungiyar da kuma kowanne magoyin baya, in ji Araujo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fara tattaunawa da wakilin ɗan wasa William Saliba akan sabunta kwantiragin ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa, in ji ɗan jarida David Ornstein. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta iya samun ɗan wasa Jeremie Frimpong mai shekaru 24 a duniya akan kuɗi fam miliyan 35 a matsayin kuɗin sakinsa, kuma za ta iya biyan kuɗin akan biyan kashi-kashi sau huɗu. An bayyana cewa Liverpool za ta yi yunƙurin ɗaukar ɗan wasan bayan a ƙarshen kakar wasa ta bana.